Akwai yawan kamar ghira ta yawa, ma'ana kamar kishi tsanani, shi ma yana ja a rabu aure. Dama ka san yadda usulubin zai zama cewa ga matsala ga kuma maganinta. To kishi, shi kishi in yi yawa abin zargi ne, in kuma rashin kishin ya zo kuma wannan da youth kuma manzo Allah sama ya ce ad youth la yadkhul janna, wanda baya kishi akan ahalinsa ba zai shiga aljanna ba.
Ƙwarai da gaske.
To me ya kamata a yi a nan? Kada kishi yayi yawa, kada kuma sakaci yayi yawa. To sai ka duba tsaka-tsaki, domin yana daga cikin abin da yake kishi ƙari ta ɓangaren maza shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana, ka riƙa zargin ahalinka, ka riƙa kishi cewa a me kikai kaza, ya nake ganin kaza, ya nake ganin kaza, ina kika samo kaza. Ba a san haka. Kada ka riƙa yawan. Shi yasa ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa kada ɗayan ku ya buga gidansa, ya ma'ana ya shiga gidansa kai da daddare. Me ake nufi da shiga gida da daddare? Ma'ana ka ce irin kaman bazata kawai ka dawo daga tafiya, ba waya ba komai, kawai aga kadira. Wannan ba daidai ba ne. An fi so shine tunda zamani ne yanzu akwai waya, to gani nan ina hanya, saura kilomita kaza ko minti kaza mu shigo cikin gari, sun kintsa. So kaga in ka faɗo musu a wannan lokacin, akwai yanayin da ba a so mutum ya ga iyalinsa, da iyalinsa ce. To amma sai ake so musulunci ya koyar da kai da wani ladabi na yadda kada ta ji cewa akwai zargi a tare da kai a kanta. To wannan kenan.